Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan, yau rana ta huɗu, muna muku barka da zuwa wannan lokaci na bayani da muke akan harkar lafiya. A to jiya mun ɗauko bayani cewa yaya jiki yake watakila fuskanta lokacin da mutum bai ci abinci ba. A to mun yi maganan cewa jiki yakan yi amfani da glucose wanda yake zagayawa a cikin jini, wanda ana samun shi a hanta da sauransu. Idan ya ƙare, sai mutum kuma ya koma ɗebo kitse watakila da maiƙo wanda suke ajiye, an tara su dama an ajiye, saboda duk kowa yana da wannan store ɗin, sai dai idan jiki ya riga ya galabaita dama. To idan aka gama wannan, sai jiki kuma ya koma ya fara narka tsoka, ana samo ƙarfi daga jikinta da kuzari da sauransu. To kamar yadda ne magana jiya, shi wannan ana kiransa mutum ya shiga yunwa kenan, starvation da turanci. To shi azumi a hikiman Allah baya sa mutum ya kai wannan matakin a watakila. To kuma sannan idan muka duba sai muga cewa ai yawancin mutane watan azumi ba ramewa ake ba, saboda ma watakila in ka kalli wani sai ga har ma ɗan kiba yake ɗan ƙarawa idan watan azumi ya zo, fi sabilillahi. To amma ba wai mun ce kuma shi din bai azumi bane, a'a. Abin da ake so, fa'idar azumin shine mutum ya samu jikinsa ya samu ya yi lafiya. Kuma idan ma misali aka duba, za mu ga duk wanda yake jin wani ɗan zazzaɓi, wani jiki na ciwo, ko masu ciwon suga ko ciwon hawan jini ko wani abu, za a ga cewa idan watan azumi ya zo sukan samu sauƙin tashin ciwo matsalolinsu yawanci. Kamar misali mu a asibiti da muke duba mutane masu hawan jini da su ciwon suga, idan watan azumi ya zo mukan ce musu su yi adjust ɗin magani, a rage ƙarfin magani saboda ba sa buƙatar sa. Kamar misali shi ciwon suga dama ai sai an ci abinci ne magani zai tasiri a ciwon suga. To saboda haka idan watan azumi ya zo, kaga an kawo maka sauƙi. Kamar wanda wani malamin mai yake faɗa mana, shi ciwon suga idan ɗan adam ya haƙura ma ba zai ci abinci ba, to babu ciwon suga. Dama shi ciwon suga ciwo ne da yake ta'allakuwa saboda mutum ya kasa sarrafa abinci nau'in glucose wanda zai mishi tasiri a jiki. In ko zai iya haƙura bai ci komai ba, shikenan da ciwon suga ya tafi. To kaga wannan abu ne da kaman wahala. To shikenan idan aka zo watan azumi ya zo, tunda nau'in abincin ya rage, to shikenan sai ga cewa watakila buƙatar maganin shi ma ya ragu. So mukan rage maganin, wani ya zama rabi, wani ma a ce mishi ya dan bari ko duk sati ya sha sau ɗaya ko wani abu. To wannan shine fa'idojin da jiki yake samu. Kuma gaskiya sahihancin jiki da ayyukan da yake su ma sukan karu idan watan azumi ya tsaya. To idan aka zo aka ce an samu matsala, watakila mutum baya samun gamsasshen abinci, an sha ruwa misali da sauransu, ciwo zai iya shiga. Saboda shi cin abinci yakan sa garkuwar yaƙi da ƙwayoyin cuta a jikin ɗan adam ta yi ƙarfi sosai. To idan ya zama na cewa misali saboda yanayin rayuwa, tunda gaskiya fi sabilillahi a yanayin da muke akwai wanda watakila za a sha ruwan, abin da za a buɗe bakin da shi ma da sauransu sai a hankali. To idan ya zama nau'in ciwo ya zo, to a wannan lokacin watakila abin da ya kamata, fa'idan da ya kamata mutane su duba shine sai mu koma koyarwa da aka yi a cikin Qur'ani. Ai Allah ba da umarni idan mutum ya kasance cewa ba shi da lafiya, sai a zai a binciki likita, a zai a tambaya, a duba, eh wannan gaskiya akwai matsala, gashi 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 da sauransu. To shikenan ana iya ba mutum shawara, ko dai ciwo ya galabaitar da shi ba zai iya ba da sauransu. To amma matsalar da yake faruwa a yanayin rayuwarmu a ƙasar mu ta Hausa, yawanci za ga mutum lafiyarsa kalau da ƙibarsa da komai, saboda yanayin cin abincinsa ba akan tsari yake yi ba. Da watan azumi ya zo sai a ce ai ulcer ta tashi, ai shikenan ni bari in je dama an ce in kana da ciwo da sauransu. Kaga mutum gudan ƙato yayi kiba sosai, amma sai ce shi ulcer ta hana shi yin azumi da sauransu. Wannan lalaci ne da rashin dauriya, watakila da rashin jajircewa. Ina ganin a shirin da zamu yi ne daga yanzu zuwa na gaba kwanaki kaɗan zan yi bayani akan abin da ake nufi da wannan ulcer ɗin. Yawanci nau'in cin abinci ne ake yin shi upside down. To abin da ake kiran wannan, abin da ke kawo wannan ciwon da mutane suke cewa ulcer, yawanci ba ma ulcer bane, ana kiransa non ulcer dyspepsia. To abin da ake nufi da non ulcer dyspepsia shine mutum zai ji ba daɗi a kirjinsa saboda watakila akwai wani acid ko wani abu ya taru a gurin da sauransu, wanda in ya ɗauki abinci ya ci ko ya sha ruwa ko ya sha koko sai ya samu sauƙi. To kuma dama a ɗabi'ar ulcer idan mutum ya ci abinci sai a ga ta yi sauƙi. To shi yasa sai mutum ya ce shi ulcer yake yi ta samu abinci. To ba su kallo da sauraron mu, lokaci yayi, za mu ja labulen wannan shiri a yau rana ta huɗu ta Ramadan. Insha Allah gobe za mu dora akan wannan matsaloli da ake suke hana mutane azumi, wanda watakila rashin fahimta yake sawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.